Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Jagoran 'yan adawar Kenya Raila Odinga ya fice daga sabon zaɓen shugaban ƙasar da za a sake a cikin wannan watan. Jama'a ke bin layi suna zaɓe a Liberia yayin da ƙasar ke kan hanyar samun miƙa mulkin demokuraɗiyya na farko a cikin sama da shekaru 70. Rikicin siyasar da ake da wani fitaccen malamin addinin Islam a Turkiyya kuwa ya shafi karatun yara da dama a ƙasar Senegal. To a wani mataki wanda ba a taɓa ganin irinsa ba na wani rikicin shugabanci da ake a Kenya, jagoran 'yan adawar ƙasar Raila Odinga ya janye daga sabon zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar ranar 26 ga watan Oktoba. Mr. Odinga ya ce janyewarsa za ta baiwa hukumar zaɓen ƙasar isasshen lokaci domin ta gudanar da sauye-sauyen da ya ce ake buƙata domin samun sahihin zaɓe.
You've come to the conclusion that there is no intention on the part of the
Mun yanke hukuncin cewa hukumar zaɓe ta IEBC ba ta da aniyar kawo wasu sauye-sauye a ayyukanta da kuma ma'aikatanta domin tabbatar da cewa ba a sake tafka irin kurakuran da aka yi a baya ba.
All indications are that
Bisa dukkan alamu, zaɓen da aka shirya yi a ranar 26 ga watan Oktoba zai fi wanda aka yi a baya muni.
To shugaba Uhuru Kenyatta ya mai da martani inda ya ce wato za a sake gudanar da zaɓen babu gudu ba ja da baya.
We tell him also it is the people's right to participate.
Muna faɗa mishi cewa su ma jama'a suna da 'yancin shiga zaɓe domin zaɓar shugabansu. Saboda haka, ko ka shiga zaɓen ko kada ka shiga, za mu ba jama'a 'yancinsu na zaɓar shugaban da suke so.
Of their choice.
'Yan Liberia kuwa sun kada ƙuri'ar sabon zaɓen shugaban ƙasa ne da kuma 'yan majalisar dokoki yayin da shugabar ƙasar mace ta farko a nahiyar Afirka, Ellen Johnson Sirleaf, ke sauka daga kan mulki. Yaƙin neman zaɓen ƙasar dai ya tafi lafiya. Amma shin ya ranar zaɓen ta kasance a yau? Ga Isa Khalid da ƙarin bayani.
Yau kenan a Monrovia, tituna sun yi fayau. Alƙibla ɗaya ce, wato rumfunan zaɓe mafiya kusa. Layuka sun yi tsawo a rumfunan zaɓe, sannan masu zaɓe na cike da buri.
Muna buƙatar ɗimbin abubuwa a Liberia, muna buƙatar sauyi. Wasu muna neman aiki ba su da aiki, wasu mutane na neman kuɗin ci gaba da makaranta, to amma ba su da kuɗi. Don haka muna buƙatar wata sabuwar gwamnatin da za ta taimaka mana, musamman ma mu matasa.
Ina yin zaɓe ne don makomar 'ya'yana. Ina son 'ya'yana su sami ilimi mai inganci, kuma idan akwai zaman lafiya za su sami ilimi.
Ɗaruruwan makarantu da coci-coci da sauran gine-ginen jama'a sun kasance rumfunan zaɓe a dukkanin Liberia. Mutane na zuwa a duba sunayensu a kan rajistar masu zaɓe, ana kuma huda katunan zaɓensu domin gujewa yin zaɓe fiye da sau ɗaya. Suna karɓar takardun ƙuri'arsu su zaɓi ɗan takarar da suke so, sannan su jefa a cikin wannan akwati. 'Yan takara 20 ne dai ke fafatawa. Na gaba-gaba ne suka kaɗa ƙuri'a da safiya, daga cikinsu mataimakin shugaban ƙasa mai ci Joe Boakai da shahararren tsohon ɗan ƙwallon ƙafa George Weah da kuma jami'in kamfanin Coca-Cola Alex Cummings sun yi ba da tsarin zaɓen, haka su ma masu sa ido a zaɓen.
A halin yanzu fili buɗe yake, abin da ke bayyana dalilin da ya sa 'yan takara da yawa suke cikin wannan takara. Ina jin kuma cewa hakan tsarin demokaradiyya ne mai kyau a nan Liberia, musamman kuma ga wata ƙasar da ta yi fama da rikici a baya. Idan an bar 'yan ƙasa sun fito da yawa kuma ba tare da wata tsangwama ba sun zaɓi wanda zai yi shugabanci. Hakan ya yi daidai da daddale zaman lafiya da demokaradiyya a wannan ƙasa.
Yayin da ake sa ran samun sakamako cikin makonni masu zuwa, za a yi zagaye na biyu tsakanin 'yan takara biyu da suka fi samun yawan ƙuri'u, don babu wanda ya samu fiye da rabin ƙuri'un. Sannan wanda daga bisani ya lashe zaɓen an rage masa aiki. Ƙasar ta samu zaman lafiya da lumana cikin shekaru 10 da suka wuce, to amma harkokin kyautata rayuwar al'ummarta na matuƙar buƙatar ingantawa.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban Catalonia ya faɗa majalisar dokokin yankin cewar 'yan Catalonian sun zaɓi samun 'yancin kai daga ƙasar Spaniya, amma fa ya buƙaci majalisar dokoki da ta dakatar da ayyana 'yancin kan domin ba da damar tattaunawa tare da gwamnati a Madrid. Shugaban Catalonian ya ce wannan zai taimaka wajen rage zaman zulumin da ake ciki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu karuwar 'yan Rohingya da ke gudun hijira daga Myanmar zuwa Bangladesh. A ranar Litinin mutane 11,000 ne suka tsallaka cikin Bangladesh ɗin.
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane da dama sun bayyana yadda suka tserewa kashe-kashe da kuma ƙone musu ƙauyuka a arewacin jihar Rakhine. Asusun ba da lamuni na duniya IMF ya ɗaga hasashensa na bunƙasar tattalin arzikin duniya. Yanzu dai IMF ɗin ya yi hasashen bunƙasar tattalin arzikin duniyar da kashi 3.6 cikin 100 a wannan shekarar. Sai dai IMF ɗin ya nuna damuwa game da yadda basussuka ke karuwa a cikin hanzari a China da kuma manufar tattalin arzikin Amurka da ya ce tana da wuya hasashe. Yara da dama a yanzu haka a Senegal sun koma makaranta, amma sai dai wasu yaran 3,000 da suka fi samun nasara a karatunsu na zaune a gida. Su ne dai ɗalibai na baya-bayan nan da matakin da gwamnatin Turkiyya take ɗauka akan makarantun da ke da alaƙa da malamin nan Fethullah Gulen ya shafa. Ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Zumuɗin komawa makaranta bai daɗe ba a nan. Makonni 3 da soma shekarar karatu, azuzuwa sun kasance fayau, haka kuma baranda ba kowa. Salif Diata malamin kimiyya ne kuma tsohon ɗalibi a kwalejin Yavuz Selim Bosphorus, ɗaya daga cikin makarantun Gulen tara a Senegal. Ya kaɗu da abin da ya faru a makon da ya wuce.
Last Monday we came, we found the policeman near in front of the door.
Litinin ɗin da ta gabata mun zo mun tarar da 'yan sanda a gaban ƙofa, ba sa barin mutane su shiga, kamar ɗalibai da malamai.
Like they weren't allowing people to enter, like students and teachers.
Sun ce gwamnati ta ɗauki shawarar rufe makarantar.
So they.
Takun saƙa da 'yan sanda shine lamari na baya-bayan nan tsakanin malamin Turkiyya nan Fethullah Gulen da gwamnatinsa. Gulen ya soma kafa makarantu a nahiyar a shekarar 1990, to amma a bara an zarge shi da yunkurin juyin mulki a Turkiyya. A halin yanzu gwamnatin Turkiyya na son rufe dukkanin makarantunsa. Ga iyalan Baye lamarin siyasa ce. Babbar diyarsu Girls ta gama makarantar bara, sannan ƙaramin ɗansu Abdu na da sauran shekara 2 ya gama.
Yavuz Selim makaranta ce mai kyau. A zuciyata ban taɓa tunanin sauyawa yarana makaranta ba.
Ndeye Mbaye ya fahimci cewa nauyin saka jarin Turkiyya zai iya sa gwamnati a wani yanayi mai wuya.
Les Turcs s'intéressent beaucoup.
Turkiyya ta saka ɗimbin jari a ɓangaren gine-gine, sakin jari mai mahimmancin gaske, ko da kuwa bai kai girman jarin da 'yan China da Faransawa ko kuma Amurkawa suka saka a ƙasar ba.
Ƙungiyar ta samu wata 'yar nasara a lokacin da gwamnati ta janye ƙararta game da makarantun, to amma har yanzu azujuwa sun kasance fa yau. Ana ci gaba da tattaunawa don barin 'yan makaranta su koma.
To a fagen wasanni kuma ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 18 ne yanzu haka ke wasan neman cancantar shiga gasar cin kofin duniya a Rasha. Holland za ta yi waje idan har bata ci Sweden akalla ƙwallaye bakwai ba. A halin yanzu dai Holland ɗin na da biyu, Sweden na nema. Argentina kuma na da dama ta ƙarshe na samun gurbi a gasar cin kofin duniyar yayin da take fuskantar Ecuador. A yanzu dai Argentina na matsayi na shida ne. Spaniya ta sami nasara akan Nijar a karawar da suka yi a rukunin D a gasar cin kofin duniya na 'yan ƙasa da shekaru 17. Koriya ta Arewa wacce Nijar ɗin ta doke a wasanta na farko yanzu kuma ta sake shan kashi a hannun Brazil da ci 2-0. Ita ma Iran ta doke Jamus da ci 4-0, sai kuma wasa tsakanin Costa Rica da Guinea wanda suka kare da kunnen doki. A wasan tennis kuwa Andy Murray da Serena Williams sun shirya tsaf domin fafatawa a gasar Australia Open a watan Janairu. Rabon da Andy Murray ɗan wasan tennis ɗin Birtaniya ya yi wasa tun cikin watan Yuli sakamakon raunin da ya samu a ƙugunsa. Ita ma Serena Williams ta daina wasan ne tun daga Satumba saboda haihuwar da ta yi. To da ƙarshe kuma wasu hotuna da suka karaɗe shafin intanet da aka ɗauka daga wata bas ɗin 'yan makaranta a garin Baltimore na ƙasar Amurka, waɗanda ke nuna wani mutum cikin fushi ya ɗane bas ɗin yana neman a bashi damar shiga cikinta bayan da ya zargin cewar ɗaliban cikinta sun maka wa motarsa wata kwalabar roba, amma direban dai bai bashi damar shiga motar ba. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa a madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.